Kenan shi mijin da zaki aura shi ma ba mai hali ba ne?
Eh, ba mai hali ba ne.
A mahaifinki da mahaifiyarki a tun yaushe sun ka rasu?
To ina yar shekara 5 sun rasu.
Idan baki ma san sani na ƙwarai ba?
Eh, ban san su ba.
Yanzu kamar an kai yaushe ana ɗaɗɗaga auren?
An yi shekara.
To yanzu wace irin damuwa kike cikin ta ganin cewa ga ki marainiya, ba uwa ba uba, kuma ga lokacin aure ya zo amma kuma ba abun auren?
Ta ko katifa an ka samu ba matsala.
Za ku aurar da ita?
Eh, za mu aurar da ita insha Allahu. Mun sa rana ƙarshen watan ga dan mu da ma mun ka aje san an kai cikin wanga watan ayi. To yanzu kaga zuwa ƙarshe ne to abin da Allah hore sai a ci gaba.
A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan bayan Allah labari ne mai matuƙar ban tausayi, musamman na ga yarinyar. Kasancewar a tun tana yar shekara 4 zuwa 5 dukkanin mahaifanta uwa da uba sun karasu, wadda wannan dattijuwa ita ce abokiyar zaman mahaifiyarta, ita ta riƙe ta tun tana yar ƙarama har zuwa wannan lokaci da ake ciki, tare da taimakon wata dattijuwa da ke unguwar. Wannan yanzu lokaci ya zo wanda ya kamata a ce ta yi aure domin raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sai dai kasancewar dukkaninsu masu ɗan ƙaramin ƙarfi ne, babu halin da za su aurar da wannan ya tasu, kasancewar ba miji, kuma ita mahaifiyarta da ta haihe ta ta rasu. Wanda bakin gwargwado sun yaƙurin su ne su ga sun sai 'yan kayayyakin ɗaki, wanda an sa ranar aure kusan shekara guda, ko in ce fiye da shekara guda, ana sawa ana ɗagawa. Kuma babban dalilin sa ake sa ana ɗaga shi ne rashi na koda a ce katifa wadda za a kai wannan yarinya da ita, uwa uba a yi magana gado da kujeri. Hakan yasa al'umma sun kawo shawara su zo wannan ofishi namu, ko in ce wannan gidan TV namu, domin mu tura ma al'umma waɗanda kun ka saba taimako al'umma, ku taimaki wannan marainiya. Mun sani cewa ko a cikin wannan watan da ya wuce kurum akwai mutum uku, ko in ce akwai mutum huɗu waɗanda alhamdulillahi an ta taimake su da katihohi na yan aure har da kuɗaɗe waɗanda kun kan taimaka domin a ba su domin raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwa Allah kusa in ce ma ta hi dukkanin waɗanda mun ka aza neman taimako, domin ita ba uwa ba uba, ta rasa kowa. Don haka taimakon marayu taimako ne babba, kasancewar auren shi ɗaya ne muhimmin abu gare ta za ta yi ta samu natsuwa a rayuwarta. Mun sani cewa da naira 2, naira 10 da kuka taimaka mutane har zuwa abin da Allah hore da su akan har hada a taimaki mutane da dama, wanda kamar yana haɗa cewa ko a cikin wannan watan kurum mun ba mata kwara huɗu katihu sabbi waɗanda ku al'umma kuka sai masu da kuma kuɗaɗe waɗanda kun ka tara masu. To wannan bai Allah tana daga cikin waɗannan mutane. Ga dukkanin wanda ya ga bai Allah yana so ya taimake ta, zai iya zuwa kai tsaye a wannan ofis namu na Mai Biredi TV da ke daura da gidan Mamme Goro Bypass a Gusau, jihar Zamfara, a wata plaza mai suna Oranta Plaza, ko kuma ya kira lambar waya kamar haka: 08069807496. Mun sani cewa da dama ko an can katihun da an ka ba kusan mutum biyu sun ka ba da katihun, wani sai biyu, wani sai biyu. Allah saka masu da alheri har da matashin kaima. Haka zalika ga duk wanda ke so ya taimaka masa, waya Allah na sayan katihun ne ko kuma kila ba da wani tallafi na haɗa a samu a sayi domin a ga an samu auren da wannan yarinya, zai iya tura tallafi ne asusun ajiyar mu na banki a mai suna Mai Biredi a Media Consult a bankin FCMB mai lambobi kamar haka: 67 54 75 1011. Duk wanda zai taimaki wa gaba Allah zai iya taimako ta a wannan asusun ajiya. Allah ya ba mu ikon taimaka mata, mu taimaka wannan bayan Allah duk abin da muke da shi. Waya Allah na yi mata addu'a ko na sharing din wannan bidiyo har ya kai ga wanda Allah ya sake da halin taimaka mata, ko kuma na taimakon ta duk abin da yake da hali. Allah ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakken zanta da mun kai da ita da kuma mahaifiyarta.
Zainab.
Shekarun ki nawa?
60.
Ga kikin zo a wannan ofis namu, me ke tafe da kiya?
Ƙorafin yarinya a gare mu marainiya. Ba uwa ba uba. Aka san a taimaka mata fi sabilillahi da kayan aure.
Kayan aure, kamar kin ce marainiya.
Eh.
Shin ita mahaifanta tun tana karama sun karasu, ko kuma a ƙila yanzu ne daga baya Allah masu cika?
Tana da shekara 5.
Duk sun karasu. A ke ya kike da ita?
Ni ɗiyan mijina ce.
Ok, ke kin ka riƙe ta kenan?
A wurin wata tsohuwa take. Ka san inda ka saba inda baka saba ba. To tsohuwar tugub take. Dan dai masu wa Allah ne. Mu kuma muna dan taimako, ana kulawa da ita. To yanzu lokaci ya kama. Aka bi dan mata taimako fi sabilillahi ga wanda Allah hore ma kayan ɗaki.
A wani zai ga wanga bidiyo, kila so ya taimake ku, amma yakan so ya san ina ne a unguwarku da garinku. A Gusau wace unguwa take?
Sabon Hege.
Wajen ina?
Hilin Bello.
Hilin Bello mai gadaji ko? To ku yanzu a matsayin ku na ke yanzu ya kike da ita?
Na faɗa maka ɗayan mijina ce.
Ok. To yanzu a matsayin ku na akwai wani ƙoƙari da kun ka yi na wasu abubuwa?
Tabbas.
Da mi da mi kun kai ƙoƙarin?
An sai kuloli, an ɗaya haɗa dai gwargwado 'yan kayan kicin. Wata hajiya mata aiko da jet da buta da 'yan sauransu.
To yanzu an taɓa sa lokacin auren ne an ka ɗaga, ko kuma yanzu ne an ka sa, ko kuma lokaci ya ƙware?
An sa an ka ɗaga saboda lamarin rayuwa babu abin. Tun lokacin canjin ga an kasa.
Kenan yanzu sama ga shekara guda ana sa?
Eh, ana sa ana dakatawa.
Yanzu a ga sha'anin auren, da mi da mi wai da mi da mi abba ayi ba?
Katiwa, gado, kujeri.
Su ɗaya abba ayi ba?
Su ɗaya abba ayi ba.
To ganin cewa al'umma za su taimake ku idan sun ga wannan bidiyo, kuma ba kowa ka samun yi da su ba.
Insha Allah.
Yanzu kamar menene wanda shi ɗaya in an sami shi za a yi wannan auren?
Mai muhimmanci.
Ana ya samu duka, kuma na ya samu kila guda daga cikinsu.
To duk abin da Allah hore an ka samu sai a ci gaba.
Yanzu kenan ita da mijin duk sun yarda cewa ko da da katifa an ka samu za a auren lahiya?
Eh, insha Allah. Ta ko katifa an ka samu ba matsala.
Za ku aurar da ita?
Eh, za mu aurar da ita insha Allah. Mun sa rana ƙarshen watan ga, dan mu da ma mun ka aje sam an kai cikin wanga watan ayi. To yanzu kaga zuwa ƙarshe ne duk abin da Allah hore sai a ci gaba.
Me a cikakken sunanki?
Aisha.
Ga ki tare da mahaifiyarki kun zo a wannan ofis a namu, me ke tafe da kuwa?
Tawa mai a taimaka mana, ba ni da uwa ba ni da uba, kuma na samu mijin aure shi ma bai da cikakken samun mun naka so a taimaka mana ko katifa ɗaya ta samu.
Kenan shi mijin da zaki aura shi ma ba mai hali ba ne?
Eh, ba mai hali ba ne.
A mahaifinki da mahaifinki da mahaifiyarki a tun yaushe sun karasu?
To ina yar shekara 5 sun rasu.
Idan baki ma san sani na ƙwarai ba?
Eh, ban san su ba.
Yanzu kamar an kai yaushe ana ɗaɗɗaga auren?
An yi shekara.
To yanzu wace irin damuwa kike cikin ta ganin cewa ga ki marainiya, ba uwa ba uba, kuma ga lokacin aure ya zo amma kuma ba abun auren?
Cikin matuƙar damuwa. Gani na samu mijin aure amma ba abun da za a kai ni da shi ya.
To yanzu wasu al'umma za su ga wanga bidiyon so su taimake ki. Wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimake ki domin raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
Ina son a taimaka mani saboda Allah da Annabi.
To Allah ya sa mu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.